Abinda ya faru da Muhammad Abubakar Muhammad lokacin da yayi aikin salamun ƙaulan min rabbir rahim ƙafa 70. To ya turo mana abin da ya faru da shi, abin da ya gani na ijaba. Aikin da muka ba da wanda shi ana yin sa ne don istikhbar, wato neman labari, neman bayani akan wani al'amari. To sai ya ce, wallahi malam, na yi aikin salamun ƙaulan min rabbir rahim wallahi akan wani al'amari, kuma na yi mafarkin malaminmu da Allah ya masa rasuwa. Ya faɗa min wani aiki, kuma daga ciki akwai ya Wahabu, ya Wahabu ƙafa 3000. Daga cikin ayyukan da ya bani ya ce in yi kenan. Ma'ana wannan ni na ƙara, kamar ina sharhin abin da ya faɗa. To kun ji abin da ya gani. To a irin wannan aikin, na farko dai shi mamaci yana gidan gaskiya. Saboda haka zaka samu abubuwan da ya faɗa, zaka samu gaskiya yake faɗa, sai dai idan wato shaiɗan ne ya shiga cikin al'amarin. Na biyu, abin da ya ba da ɗin na ya Wahabu, kaga suna ne na Allah na jalabi, kuma gashi ya ba da adadi na 3000. Saboda haka to kai daga cikin abin da ya baka ka haɗa da wannan ɗin zai yi amfani. Kuma wannan bushara ce ga ƴan uwa na aikin shi salamun ƙaulan min rabbir rahim. Kai dai gashi ka rubuta a comment section, amma mutane da yawa sun kira ni sun gagga abubuwa na mamaki ƙwarai da suka yi wannan aiki na salamun ƙaulan min rabbir rahim. Abinda nake daɗa jan hankali dai shine, idan an yi mafarkin, kada ka yanke hukunci direct ba tare da ka tuntuɓa ba, gudun haddasa fitina, gudun matsala da shauransu. Mafarki yana buƙatan fassara. Yauwa, kar a nuna maka wani abun directly kaje ka aiwatar, to kuma sai a shiga damuwa. Dan ina ga ƙawar wata da masu wanda suke wato masu bibiyan wannan pejin sosai da sosai, ƙawarta tayi aikin, ina ga shi wannan na salamun ɗin ne, sai aka nuna mata malamin su kamar yana musu wani asiri haka, kuma hadda ko ƙadangare ne ma haka, ko ƙadangare ya turo musu kai. Saboda haka ita ta kashe shi, ita mai bin wannan pejin ta kashe nata, ita kuma waccan ƙadangaren kam ya ta kashe shi ba. To kuma ita tayi mafarkin dama ƙawar. To shine tace wai zata je sai ta buga wa malamin horn. To saboda haka mafarki yana buƙatan fassara, kada ka ga abu directly baka tambayi me ma'anar shi ba kaje ka faɗa wa mutane. Yauwa, yana da kyau a kula da wannan. Allah ya datar da mu. Assalam.